Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu ta'ala hannu, ina so in gaya maka, jagora ne kuma tammat bi hamdihi na 'yan siyasar ƙasar nan, wanda ya yi shuhura. In rigima kake ji, daga America ma an turo a zo a yi rigima da shi a ƙasar nan, ba a yi nasara akan shi ba Kano. Amma yau 'yan arewacin Najeriya zan wa tambaya da Allah, kun taɓa ganin wani wanda ya mutu aka bizne shi tsirara, daga shi sai loba, saboda an rasa kuɗin da za su yi mashi likafani? To cikin jihar Kano, sanata na tsakiyar Kano kawai sai ya ce shi ya ga abin da zai raba ma shine tukwane da likafani, idan mutane sun mutu a dinga bizne su. Kaga ana mulki saboda rayayyu da matattu, shi kuma ya koma harkar sa gaba ta matattu ce. To ba wannan ba, gehe guda kuma akwai wani wanda shi sojan gona ma yake Sabo Bakin Zuwo, ya zo da suna ya ce mana shi dan Sabo Bakin Zuwo ne. Sai da muka je muka zo muka kawo, muka gano ashe sojan gona yake yi. Abin da shi kuma ya zo yana yi yanzu, bori ya ɗauka saboda an fasa mashi taya. Na farko ya je ya kawo ɗan shi, ya ce dole sai ya bankara ya saka shi a cikin ɗan takarkaru. Sai dai Rabi'u Musa Kwankwaso ya fasa mashi taya. Sannan kuma sun je sun haɗo cikumur ɗansu, an ba su naira miliyan 750 da motoci, sun tai Maraban Nyanya, sun wanki garori a jawuka, baƙaƙen ajawuka. To yanzu wannan harkar da ta tashi ta bindiga kawai shine nan sai ya je ya ce takardun kuma da Aminu Abdulsalam ba daidai ba ne ba, nan sai ya je ya ce ai shi zai ma rusa ma tafiyar, nan sai ya je ya ce ai in Allah yadda ba za ma a yi nasara ba. Abu na uku, Farfesa mai hawa bori na Gwale Local Government ya haɗu da alƙawalin biyu wasu irin na Razdan. Surukin shi ya ɗauko, surukin shi ya ɗauko, ya zo ya kawo Razdan, ya ce taimaka tun da an kori ɗan Zazzau mai shugaban hukumar tattara haraji na Kano, taimaka ka samun sirki na. Razdan ya ce ba matsala. Ashe alƙawalin biyu wasu ne. Ana saka sirikin, yana yin kwana 6 kawai Razdan ya tafi ruwa da shi. Duk alfarmar da zai roƙa a yi mashi, Razdan bai mishi. Kuma gashi an zo ana ta zagin sai Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga abu bai yi kyau ba. Dan haka yanzu mu faro daga farko, mu baje kowa kowa kira ruwa. Matsayina na sarki ruwa na Kutama, dole sai na baka shi tuli tuli. Kuma sabbin ɗalibai, muna da dokoki a wannan makaranta. Wannan makaranta ba mu zagin manya, ba mu cin mutunci su, ba mu musu kazahi. Idan muka kama su sun kantara ƙarya, za mu kira wannan ƙarya da sagi. Idan muka kama su sun yi sata dumu dumu, ba za mu iya kiran su barayi ba, za mu kira su awawura. Kamar yanzu gwamnan tsautsayi da ya zo yana gyare-gyaren sagi, ba zan ce gyare-gyaren banza ba. Sai kaga an ɗauko makaranta guda ɗaya, wai makaranta ce guda ɗaya, wai renovating ɗinta za a yi, amma half billion, half billion, over half billion shine abin da za a gyara makaranta guda ɗaya. An je an yi wani zaman shan shayi a matsayin council meeting, an gama wawura. Da haka yanzu mu fara da sanata. Kai sanata, abu na farko ma da za mu fara da kai mai rabon likafani shine wa'azi. Za mu yanko maka daga cikin Alkur'ani. Ita lafiya da kake gani ba siyanta ake yi ba. Da ana zuwa da kuɗi a je a siyo lafiya, da 'Yar Ado bai mutu ba, da su Abiola duk ba za su mutu ba. Kuɗi zai sa a ba su lafiya su ci gaba da rayuwa. Da haka da kaje kai wa kuma Aminu Abdulsalam gori, sai na saka ka a layin su DG wanda ya sha mari a hannun ɗan lele, sai na saka ka a layin su Gardi, kwamishinan sakatar na barna, kwamishinan yaɗa barna. Ka san wannan Gardin shine ya fara zuwa ya ce ai kuma Aminu Abdulsalam bashi da lafiya. Kai ma kuma yanzu sanata mai rabar kafani ka zo kana maganar ai in Kwankwasa ya ce baka da lafiya yana daga cikin dalilin da yasa ba baka deputy gwamna ba, ai shi kuma da Aminu Abdulsalam ma ciwon zuciya ne da shi. Wannan da ka buɗe Alƙur'ani ka karanta zaka gano, Alƙur'ani na ce ba wani littafi ba, da ka buɗe Alƙur'ani ka karanta zaka ga cewar ba a yin gorin lafiya. Kai muna addu'a Allah ya baka lafiya, saboda a cikin zancen naka still again ka ce to shi Kwankwason kwana nawa na bashi da za a ce ni na yi girma? Yanzu kalli nan wajen, ka kalli nan wajen, Obasanjo ne, Olusegun Obasanjo ne yake falfala gudu, amma Tinubu kanin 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 Obasanjo ne, tafiya baya iya yi. Ita lafiya da dai ka karanta Qur'ani, nake ta cewa da ka karanta Alqur'ani, ba wani littafi na faɗa ba, Alqur'ani kuma dole in kafa maka hujja da shi, tunda kai musulmi ne, ni musulmi ne, kuma a Kano muke, we are in Kano State. Mai rabar likafani, za ka ga cewar ba a gorin lafiya, saboda ana iya haifar yaro ya kwana 3 ma ya mutu, amma kuma wani sai ka ga kai shekara 100. Yanzu sai da Rabi'u Musa Kwankwaso, tafiyar da yayi a mota a 2023 sai da ya zaga Najeriya. Kai ka sani da lalladi wani dukan idan aka yi wa barawo, in aka yi wa barawo ya shanye, wallahi tallahi mai kaya in aka yi mashi mutuwa zai yi. Ina fatan kun gane wannan Hausar. Wannan tafiyar da sai da Rabi'u Musa Kwankwaso yayi, da kai aka yi irin ta, da yanzu na nan laka ba da dai shiru da cewa zan yi da wannan likafanin, amma dai ba zan fara. Kuma ai duk a maganganun da kake ta yi kin faɗa kai, saboda dalili na biyu da yasa aka ce ba za a iya baka takara ba, an saka da jarababbiyar ruwa. Wallahi an yi magana jarababbiyar ruwa a ɗakin da aka ba da takarar nan, amma saboda ka san wannan zaka ji kunya, shi yasa baka faɗa ba. Daga ƙarshe mu karkare da mai sojan gona wanda ya zo yana matasa, don ubanku don uwarku ku zo ku shigo NDC. Ashe duk lissafin sa ne yadda zai je ya haɗa kaco ne, kuma ya haɗa kaco, an haɗa hanya, an haɗa gwabso, an haɗa gidoga, an haɗa algargi, ta tashi. Yanzu an zo ana yi mana fatan faɗuwa. Sai da Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu ta'ala hannu, ina so in gaya maka, jagora ne kuma tammat bihamdihi na 'yan siyasar ƙasar nan, wanda ya yi shuhura. In rigima kake ji, daga America ma an turo a zo a yi rigima da shi a ƙasar nan, ba a nasara akan shi ba. 'Yan siyasa na cikin garin nan sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun buga da shi wanda suka fika. Kuma ina so in tabbatar maka da cewar mutane cikin gari suna taimako tofin alatsi ne. Duk wannan wanda kuke kawo wannan rigingimu da 'yan tawaye da suka je suka kai muku naira miliyan 750, da ku da kuka kuka ɗaure musu gindi, da rasdan da ya sako mana 'yan tawayen har da zuwa ya siyar da makaranta saboda ya biya su kuɗin ladan aikin da suka zo suka yi, suka zama mana 'yan tawaye NDC. Mutanen gari suna muku tofin alatsi ne. Zai fi kyautuwa ku gyara halayenku. A ƙarshe 'yan aji, ina so in ji menene ra'ayinku game da sanata mai raba da kafani. Ƙarshe 'yan aji, ina so in ji menene ra'ayinku game da Profesa Dan Bori da Rasdan yi wa alƙawarin saki. Ƙarshe 'yan aji, ina so in ji daga gare ku me kuke tunani game da wannan da ya zo ya sojan gona, yake amfani da sunan Sabo Bakin Zuwo, muka gano ba ɗan shi bane ba. Falle ɗaya za ku yi gaba ɗayan ku.
Da haka mafita ga 'yan Najeriya shine abu jagora, kuma abi abin da jagora ya ce, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Professor, malami, jagora guda ɗaya tamkar da dubu. One man battalion a siyasar Najeriya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Da haka mu zaɓi jam'iyyar NDC, mu zaɓi Peter Obi. OK Movement, OK Assured.